Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Makaranta TV, tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da ‘yan uwa harshen Faransanci. Game da wanda suke da buƙata, insha Allah za su koyi yaren Faransanci cikin sauƙi ta wannan tashar Makaranta TV. To kamar yadda muka saba a wannan tashar, ba mu da wani aiki sai dai karatu. To kuma ga wanda ya yi karatun Faransanci ko kuma ga wanda ya taɓa ko kuma wanda yana kan yi yanzu, ya san cewa conjugaison, wato jera kalmomi, conjugaison de verbe, shi ma abu ne wanda yana da ƙarfi sosai a cikin koyon yaren Faransai. Idan ka riga ka gane cewa conjugaison na abu kaza, in dai mutum ɗaya ne ga yanda za a faɗa, ko kuma in dai mutum biyu ko uku, in Allah ya sa ka fahimci wannan, to insha Allah koyon Faransai ba zai baka wahala ba, kuma duk inda ka yi Faransai ɗinka za a yaba maka insha Allah. Conjugaison abu ne yana da matuƙar amfani sosai a kalmar Faransai ko kuma mu ce a yaren Faransanci. To yau mun zaɓo muku kalmomi guda huɗu wanda za mu yi conjugaison ɗinsu a kan présent, wato zahiri. Za mu fassara muku yadda suke magana akan mutum ɗaya ko biyu ko uku, amma a zahiri, ba wai a nan gaba ko kuma ba wanda ya wuce ba. Présent kamar yanzu kai tsaye. To kalmomi guda huɗu wanda muka ɗauko, akwai prendre, akwai verbe aller, akwai pouvoir, akwai savoir. Savoir kaman sani, prendre ɗaukawa, pouvoir kaman zan iya ko kuma za ka iya, aller shi kuma verbe ne na tafiya. To za mu shiga kai tsaye insha Allah cikin darasinmu, amma kafin nan ɗan uwa, idan kai farko ne ko kuma dama kana ɗan ziyartar mu ka manta baka danna mana alamar abonné ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar abonné, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi za a sanar da kai insha Allah. On va commencer. Présent. Nan wannan verbe savoir. Verbe savoir. Kalmar sani. Nan prendre. Ita ma kalmar ɗaukawa, amma nan mun sa présent guda ɗaya saboda dukansu mun tsara su akan présent ne. Wannan su ma haka zalika, duka mun sa su présent tunda ga présent nan sama, kuma verbe aller shi ma yana magana kan présent, ba wai lallai sai mun sake sawa présent a nan ba. Da fatan an fahimce ni. Za mu fara darasi présent. Wannan kada manta verbe savoir. Je sais, je sais, je sais, na sani. Je sais, na sani. Je sais, na sani. Tu sais, tu sais, ka sani. Wannan mutum na farko kaman ni karan kaina nake magana, nan kuma kana magana da na biyunka. Tu sais, ka sani. Il sait, ya sani. Ku biyu ko huɗu ko uku kun ware wani daban wanda baya tare da ku, kuna magana akan shi kenan. Il sait, ya sani. Elle sait, nan elle mace ce ake nufi. Il namiji, elle mace, wato mata kenan, shine elle. Elle sait, ta sani. Il sait, ya sani. On sait, mun sani, wato mu da dama gaba ɗayanmu mun haɗa kanmu muna magana. On sait, mun sani. Kada a manta il namiji ne, elle mace, on ta haɗa mu gaba ɗayanmu kenan.
Nous savons, nous savons, mun sani. Nous savons, mu mun sani. On sait, nous savons, in dai a Hausance ne duka ɗaya ne. Idan mun ce mun sani, an riga an sani cewa mu da dama muke magana a kanmu. On sait, nous savons, in dai a Hausance ne duka zai zo kamar mun sani. Nous savons, mun sani. Vous savez, vous savez, vous savez, kun sani. Nan tana magana kamar mu, nan kuma mun ware wasu muke magana a kansu. Vous savez, kun sani. Ils, wannan ils mai S ta haɗa mutane duka, ba a ware namiji ko mace, nan ils gaba ɗaya take magana. Ils savent, ils savent, sun sani. Elles, nan elles shi kuma mata zalla take magana. Elles, akwai S, nan elles mara S mace guda ɗaya, nan da aka sa S kuma mata da yawa ne. Elles savent, kaman sun sani. Sani, kada a manta savoir shine kalmar sani. Ils savent, elles savent. Nan kuma verbe prendre, ɗaukawa, kaman ka ɗauka ko ki ɗauka ko zan ɗauka. Shi ma présent ne. Je prends, na ɗauka. Je prends, na ɗauka. Tu prends, tu prends, tu prends, za ka ɗauka, ko a ce ka ɗauka. Tu prends, ka ɗauka. Il prend, il prend, zai ɗauka. Il prend, wato mutum ɗaya take magana. Elle prend, mace, nan namiji nan kuma mace ne. Elle prend, za ta ɗauka. Elle prend, za ta ɗauka. On prend, kada a manta on da nous inda a Hausance duka kalma ɗaya ne, amma a Faransanci kuma sun zo sun bambanta. On prend, za mu ɗauka. Nous prenons, nous prenons, za mu ɗauka. Nous kamar mu kenan, mu za mu ɗauka. Vous prenez, vous prenez, vous prenez, shi ma daidai wannan ne. Vous wato kun ware wasu ko ba ku a cikinsu, amma su ma suna da dama tunda aka ce vous ba mutum ɗaya ba ne. Vous prenez, za ku ɗauka. Ils mai S shi ma kamar nan ne, mutane da dama take nufi, ba ta ware namiji ko kuma mace ba, amma nan kuma elles mata ne zalla. Ils prennent, ils prennent, wato za su ɗauka, suna da yawa kenan. Ils prennent, za su ɗauka, ko kuma a ce haka ne, za su ɗauka. Ils prennent. Nan kuma mata ne. Elles prennent, elles prennent, za su ɗauka. Nan shi ma présent ne. Présent shi ma verbe pouvoir, wato kaman zan iya. A tambaye ka wannan abun za ka iya, eh zan iya, zai iya, za ta iya, shine pouvoir. Je peux, je peux, je peux, zan iya. Je peux, zan iya. Tu.
Tu peux, tu peux, za ka iya. Tu peux, za ka iya. Il peut, zai iya. Il peut, zai iya. Elle peut, elle peut, za ta iya. Elle mace, il namiji. Amma kada a manta fa, saboda idan namiji ne kai tsaye ana cewa l'homme, idan kuma mace ana cewa femme. Amma idan an zo salon zance aka ce maka il, ana nufin wannan namiji ne ake magana da shi ko kuma ana magana a kansa. Idan aka ce maka elle kuma mace ce ake nufi. Nous pouvons, nous pouvons, mu za mu iya. Nous pouvons, mu za mu iya. Nous pouvons, mu za mu iya. Vous pouvez, vous pouvez, vous pouvez, za ku iya. Kuna magana da wasu. Vous pouvez, za ku iya. Amma kada ku manta wannan shi ma za ka yi ka sa wannan on, ko kuma mu ce eh gashi nan on, za ka iya ka sa shi nan. On peut, nous pouvons. On peut, nous pouvons, in dai a Hausance ne duka kalma ɗaya ne, za mu iya. Vous pouvez, vous pouvez, za ku iya. Ils peuvent, ils peuvent, ils peuvent. Elles peuvent, elles peuvent. Ils jumla ce, nan kuma mata ne zalla. Elles peuvent, za su iya. Nan shi kuma verbe aller, wato kalmar tafiya, tafi. Ita ma présent ne. Je vais, je vais, zan tafi. Je vais, zan tafi. Je vais, zan tafi. Tu vas, tu vas, za ka tafi. Tu vas, za ka tafi. Il va, il va, zai tafi. Elle va, elle va, elle va, za ta tafi. Nan il zai tafi, nan elle za ta tafi. On va, on va, za mu tafi. Nous allons, nous allons, mu za mu tafi. Nous allons, za mu tafi. Kada a manta duk verbe ɗin da aka yi a nan présent ne, wato zahiri suke magana. Idan kuma Allah ya ba mu lokaci, insha Allah za mu dawo da passé composé da kuma futur. Nous allons, mu za mu tafi. Vous allez, vous allez, za ku tafi. Wanda kuke magana da su ɗin mutane ne da dama. Vous allez, za ku tafi. Ils vont, ils vont, ils vont, za su tafi. Elles vont, elles vont, za su tafi, wato mata kenan.
Nan jimilla ake nufi, nan kuma mata ake magana. Elles vont, za su tafi. To kamar yadda muka gaya muku, insha Allah wannan verbe savoir, wannan verbe prendre, wannan pouvoir, nan kuma verbe aller, amma gaba ɗayansu au présent, conjugué au présent, mun tsara su akan kalmar zahiri. Insha Allah idan Allah ya ba mu lokaci za mu da muku da ko passé composé ko kuma futur, ko kuma za ku iya rubuta mana ra'ayinku, domin kullum burinmu ku fahimce mu yadda muke ɗora darasi. Kun fi son mu kawo passé composé, a yi magana akan je sais ko je prends ko tu peux ko je vais, za a yi magana ne akan wanda ya wuce, ko kuma mu fara kawo wanda zai zo a nan gaba sannan mu kawo wanda ya wuce. Duk wanda Allah ya bashi dama zai iya rubuta mana ra'ayin shi ta wajen inda ake rubuta ra'ayi, commentaire. Sannan kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, tana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Sannan ga waɗanda suke sabbi a cikin tashar nan ko kuma wanda dama muna tare da su, ku ci gaba da ƙoƙarin ku irin na da wajen yaɗa mana tashar nan ta social media, group group, a Telegram, WhatsApp, Facebook page da duk inda aka samu dama, domin ta samu mabiya waɗanda suke da buƙatar ire-ire wannan abubuwan suna ɗan ƙaruwa da su kaɗan. Ni ne naku Malam Abdulmajid, sai wani darasi, ina muku fatan alkhairi, fatan nasara. Au revoir au prochain cours.